Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Idan kina ganin harkan bin maza ne, a'a wannan saurayinki ne, a'a wannan saurayinki ne, ki je ki tambayi waɗanda suka yi wannan harkan shekara 10 ko 20. In dai maza ne, in dai maza ne, baza miki kayanki a ranar da su lalata miki rayuwa da su yi, shafe miki tarihi da su yi. In dai namiji ne, in dai namiji ne, a yana in dai namiji ne kika ce wai maza za ki bewa, a'a ke ne ƙarfe 1 chat, ƙarfe 2 chat, a'a tura hoto, tura meme, wallahi kina yaudaran kanki ne, kina yaudaran kanki ne. A cikin waɗannan da kike musu hakan, kina jin akwai mai auren ki ne? Eh, amma abin da ya kamata ki yi tunani, ke fa gobe ko jibi uwa ce. Gobe ko jibi ke fa uwa ce, za a zo ana ce miki mama. Akwai wadda a tsarin rayuwa kwata-kwata ma bai kamata a ce irin wannan ya taɓa neman ki ba. Ba fa kun yi a kwata-kwata ma bai kamata ya shiga rekod irin wannan su yayayyayi. Haka ne. Mutuncinki, mutuncin 'ya'yanki, mutuncin jikokinki shi zai zama mutuncin mijinki. Shi zai zama mutuncin mijinki. Karki yadda ki nema sai da mai mutunci. Mai mutuncin kuma alamun mutunci zai aure ki. Ba maganan aure, to ba zai aure ki ba kuma kina son sa, to me so ɗin banda hauka? Ba zai aure ki ba kuma kina son sa, to me so ɗin? Ai yana son ki ya aure ki. An yi magana yana son ki, zai je wajen babanki. Shegantakan da ke zai shirya miki ya isa je ga babanki ne? Eh, don haka ne wallahi, suna shan wahala, suna saboda sun gagara su ɗauki mutuncinsu a matsayin abin da za su yi rayuwa da shi. To dai duk hanyar da ke ma da ki ɗauka, ki dubi wadda suka gabace ki, ki duba wadda suka gabace ki, ki duba wadda suka gabace ki, ki duba wadda suka gabace ki. Amma kika ce kawai za ki shiga wannan sahar ne kawai haka kawai da ka, to ƙarshe gobe ko jibi a dawo ana ma wasu faɗa da ke, a ce to kun ga da yadda wacce ta kasance. Haka ne.
Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.